Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda daga nan ta hanyar fita tana faɗin, "Yaran nan za su kawo maka breakfast ɗinka yanzun, sai ka samu ka ɗan taɓa please, ko kaɗan ne." Shi kam yanzun ba breakfast ba ne damuwar shi, maganganun Umma ne ke masa yawo a ƙwaƙwalwa. So yake ya san wacce Fatima ce haka da har mahaifiyarsa ma da kanta ta yarda da ita, har kuma take iƙirarin shi ma shaida ne a kan halinta haka. Wani sanyi ya ji ya lulluɓe shi tare da ratsawa har cikin zuciyarsa, wanda hakan ya sa shi lumshe idanu. Bai san wace yarinya ba ce, amma ji ya yi zuciyarsa ta yi na'am da batun auren nata. A zahiri kuwa sam ba haka ba ne, domin ƙwaƙwalwarsa ba ta daidaita ba har yanzu, ya kasa tantance yanayin da ya shiga. Ya fi so ya san yarinyar kafin komai ya biyo baya. Umma ya kamata ya tambaya, amma ya kasa aikata hakan. Yana gani har ta yi tafiyarta. Tun da Umma ta faɗi sunan yarinyar ya ɗan ji daidai, damuwarsa kaso 50 duk ya kau. Nutsuwa ya ji ya ɗan shige shi kaɗan da bai san dalili ba. Shi kansa yana so ya ji daɗin aurensa kamar yadda Umma ta yi masa fata, sai dai kafin hakan ya kamata ya san yarinyar tukunna. Ɓangaren Momi kuwa, yau ta gama duk wani shirinta na shigowa Naija. Dama tun jiya ta so ta taho, amma wani sabon al'amari da ta ji daga bakin Daddyn Tima shi ya sa ta fasawa a jiyan, kawai ta shiga kasuwa ta bugo siyayya na fitar hankali. Sai yau ne take shirin tahowa da ɓoyayyen farin cikinta a zuci da Daddy ne kaɗai ya san tana ciki. Sun rabu da Daddy a kan shi ma yana bayanta nan da ‘yan kwanaki. Da kansa shi ne ma ya raka ta airport har sai da ya ga tashinsu kafin ya koma gida. Abbas na zaune har yanzu a bakin gadon, motsin kirki ma ba ya yi, kamar an dasa shi. Ringing ɗin wayarsa da ya jiyo a falo ne ya fargar da shi, amma bai ko motsa ba balle ya je ga wayar tasa. Sai da ya sake jin ringing karo na biyu kafin ya tashi tare da yin tsaki kaɗan. Dan shi a yanzu bai son damuwa, wanda yake ciki ma kaɗai yana jin ya ishe shi. Ganin sunan B Daddy da ya yi a kan fuskar wayar ne ya sa shi ɗagawa da sauri. Amma kafin ya yi receive har kiran ya yanke, don haka sai ya bi bayan kiran tare da zama a kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Ringing ɗaya na biyu Daddy ya ɗauka, Abbas ne ya yi saurin yi masa sallama. Daddy ma amsawa ya yi daga ɗayan ɓangaren tare da faɗin, "Na kira ba ka ɗaga ba." "Afuwan Daddy, ba na kusa ne wallahi." Ya ƙara da faɗin, "Daddy, kana can ana shirin yi min aure ba shiri." Murmushi Daddy ya yi jin ya maida abin kamar wasa, bayan a cikin muryarsa ma za ka fahimci ƙuncin da ke tattare da shi. Ya ce masa, "Ni ma haka sama ta ka labarin ya zo min. Hassan ne wallahi ya ƙaƙabo mana. Na yi ƙoƙarin hanawa don ban goyi bayan al'amarin ba, amma Hassan ya dage. Ƙarshe dole sai da na amince, amma kar ka damu. Amincewata ba yana nufin tauye maka haƙƙi ba ne. Ni nan ina tare da kai, ya ake ciki, gaya min yanzu ra'ayinka. Dama na kira in ji idan ka yi na'am to shi kenan, sai in karɓa maka. In kuwa ka ga ba ka so, to feel free ka sanar da ni, babu wanda ya isa ya yi maka dole matuƙar ina numfashi. Kar ka damu da cewa Fatima jinina ce ita. Ban damu ba, don ni ma haɗin bai burge ni ba. Don ka ga ita ta taɓa yin aure saɓanin kai. Ni sam ban ga dacewa a nan ba." Daidai nan Abbas ya dakatar da shi da faɗin, "Daddy, ya aka yi? Sanar da ni, kar ka damu." Daddyn ya sake faɗa masa. Bai san me zai ce ba, don haka sai ya yanke kiran kawai yana murmushi. Komawa ya yi da baya bayan ya sarƙe hannayensa biyu cikin junansu tare da maida su ƙarƙashin kansa ya yi fulo da su. Idanunsa na kallon silin ɗin ɗakin kamar mai karanta wani abu a jiki. Daga baya ne ya lumshe idanunsa, maganar Umma ce ta dawo kansa. Da izininsa kuwa ba za ku yi kuka da Fatima ba. Za ka ji daɗin aurenka insha Allahu. Wani farin ciki yake ji yana lulluɓe shi kamar a mafarki, wai yau aurensa da Fatima saura one week. Ji yake kamar ba shi ba, finally burinsa na gab da cika. Cikin sauƙi ba tare da ya wahal da ranshi ba. A can falo kuwa har yanzu Umma na ta drama da yaranta a kan kawo wa Abbas breakfast. Farko Hanna aka ce ta kai masa, take kuwa ta ce, "Umma, na fa ƙone da ruwan zafi a ƙafata ɗazun da muna kicin, kuma zafi yake min. Tima ta kai masa please."
Hanna na maganar ne tana satar kallon Tima a fakaice. Juyawa Umma ta yi ta kallo Tima ta tambaye ta, wai da gaske ne Hanna ta ƙona ƙafarta a kicin ɗazu? Da gaske ne Umma, amma ai kaɗan ne fa, ba wai ba kawai ba ta son zuwa ne. Umma cewa ta yi Hanna ta nuna mata gurin ta gani tukunna. Sai Hanna ta nuna wani guri da ya ɗan yi ja kaɗan. Umma ma cewa ta yi ai wannan ba zai hana ta tafiya ba, don haka maza ta tashi ta haɗa ta kai masa. Yana can har yanzu ba komai a cikinsa. Rigima Hanna ta fara irin na shagwaɓaɓɓu kamar gaske, wai ita zafi waye waye. Anty na murmushi ta ɗan juyo ta kalli Tima ta ce, yi haƙuri kin ji mamana, daure ki kai masa ki dawo tunda yau ɗin ƙafarta na ciwo. Turo baki Tima ta yi ta ce, Allah anty, ruwa fa, ruwan fa ɗiga kawai ya yi. Tare ta anty ta yi da faɗin, ba na ce ki yi haƙuri ba, maza tashi ki je kin ji. Tsaye Tima ta miƙe tana banka wa Hanna harara da har yanzu diramarsu da Umma bai ƙare ba. A fakaice ta yi wa Tima gwalo ganin ita za ta kai. Tima ce kaɗai ta gani, ta kuwa ƙara shaƙa har wuyanta tare da jin matsanancin haushi. A ranta ta ce zan rama ai. Da Umma ta ga ta haɗa masa kuwa ta ringa saka mata albarka tana ƙarawa. Duk da haushin da take ciki amma bakinta bai kasa amsawa da amin ba. Tana tafiyar take tuna iskancin interview ɗin da Hannan ta ringa yi mata ɗazun a kicin. Ita a dole sai ta ji abin da ya faru jiya tsakaninta da Yaya. Ta san yanzu ma iya shege ne kawai, ba wani ciwo da ya dame ta. Abbas kam ji yake kamar idan ya ci gaba da zama a garin nan to kowa ma zai iya fahimtar yanayin farin cikin da yake ciki. Don haka take ya yanke shawarar gara ya tafi kawai tunda yanzu yana da tabbacin mallakarta, in ya so sai ya dawo lokacin auren. Dama already kominsa a haɗe yake don dama da niyyar tafiyar ya kwana. Maganar Daddy ne ya dakatar da shi, yanzu kuwa da ya san cewa zaɓin Daddyn cikar farin cikinsa ne, ai shi kenan. Da yake dama shi baya yin tafiya da kayan sawa in dai tsakanin Abuja da Rivers ne, sai dai kayan da ya san za su masa amfani, dangin su wayoyi, system da sauransu. A cikin wata jaka kalar army green ya haɗa komai, rigarsa da ya cire ɗazun bayan ya dawo daga gurin daddynsa, ita ya maida jikinsa tare da ɗaukar jakar ya rataya a kafaɗarsa, ya nufo falo. Tima na isa ɗaki ta tarar da shi tsaye a gurin switch yana ƙoƙarin kashewa, kafaɗarsa rataye da jaka. Sallamarta ne ya dakatar da shi, sai ya juyo ya zuba mata idanu bayan ya amsa sallamar tata. Ita ma bata ajiye abin hannunta ba, sai ta riƙe tare da yin ƙasa da kanta. Ta ce, ina kwana yaya? Bai amsa ba sai ya tako a hankali zuwa inda take tsayen ya jefa mata tambayar, yau kuma fushin me kike? Me ya same ki? Ya tambaye ta tare da tsare ta da idanuwansa masu rikita ta gaba ɗaya. Jikinta har yana rawa saboda irin kallon da yake bin ta da shi. Ƙasa-ƙasa ta amsa da ba komai. Juyawa ya koma gurin switch ɗin da bai kashe ba ɗazun. Yana kashewa kuwa take ɗakin ya dawo duhu baƙi ƙirin. Sannan ya miƙa hannu ya kakkashe conditioners ma gaba ɗaya, daga nan ya sake dawowa inda take tsaye. Yanzun kam da hasken ɗakin ya ragu har ɗaga kanta ta yi kaɗan ta kalle shi. Sannan ta kau da idanunta gefe. Kun yi magana da Daddy ne? Jijjiga kai ta yi sannan ta furta a'a. Ok, ba matsala, amma make sure that baki tsallake duk wani umarninsa. Ko da ba na nan, and ki daina fushin nan haka, abinci ne ba kya so ki kawo min ko kuma mene ne? A firgice ta ɗago idanu ta kalle shi, hakan kuwa da ta yi sai ya sa shi saurin fahimtar ya harbo jirginta zuwa inda yake ne ba ta so. Murmushi ya yi sai ya ce, yes, ai na san halinki, ba kya taɓa appreciating yin wata hidima a gare ni ba. Ni ma ban son abincinki, ki koma da abinki, I'm okay, na hutar da ke. Cikin shagwaɓa ta ce, ba haka ba ne ba fa yaya. Jakar da ke kafaɗar shi ya gyara sannan ya ce, to mene ne, gaya min na ji. Ni fa kame-kame ta hau yi ta rasa takamaiman abin faɗa. Murmushi Abbas ya ce mata, magana ta gaskiya ce kenan. Yana gama faɗin haka ya juya zuwa ƙofa a hankali, Tima kam baki ta tura ta bi bayan shi da kallo. Har ya kusan rabin ɗakin sai kuma ya juyo ya sake kallon ta ya ce, ki saki ranki ki daina fushin nan. Kin manta yau Mommy na hanya ko? Da kai ta ba shi amsa sai ya ci gaba da faɗin, kin ga ni ma yau ina cikin farin ciki, ke ma ki taya ni kin ji? Uhum, ta ce masa. Shi kuma ya sake faɗin, na tafi, Allah ya tsare, ta ce a hankali. Shi ma a saman leɓɓansa ya amsa da amin.
Daga nan ya fice abinsa bai sake juyowa ba. Tima ma tsayuwa ta ci gaba da yi a gurin, ta ma rasa me ke damunta. Ji take kamar tafiyar tasa ne ba ta so, amma sam ta rasa dalilin hakan. Yau kaɗai sai ta ji tamkar za ta yi missing ɗinsa idan ya tafi. Komawa ta yi kicin ta aje kayan kafin ta wuce ɗakinsu ta kwanta a gado ta yi luf abinta. Hanna ma a ɗakin ta same ta, wanda barinta gurin su Umma kenan bayan wucewar Abbas. Tana barin gurin su Umma ta ba wa Anty labarin abin da ke faruwa. Anty ta ji daɗin hakan sosai, ta ce kamar an shiga ranta an gani. Dama ita ta jima da ganin dacewar haka. Ta ce ai kuwa zama bai kama ta ba, shiri ne gagarumi ya kusanto ta. Don ma abin ya zo ƙurarren lokaci ne, in ba don haka ba ai da bikin sai ya zama bikin 'yar gata wanda aka daɗe ba a yi irin shi ba. Duk da haka dai ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, dole ta fitar da 'yarta yadda za ta zama abin kwatance. Umma ce ta dakatar mata da tunaninta ta hanyar shigo da ƙorafi a kan rashin sanar da Fatima da Daddy bai yi ba, inda ta ce da Anty, sai dai ina ganin kamar fa ba a kyauta wa yarinyar ba, saboda ba da yardanta mahaifinsu ya yanke wannan hukuncin ba. Ina tsoron kar a shiga haƙƙinta sosai, don kin san yanzu tana da damar da za ta zaɓi miji da kanta ba sai an zaɓa mata ba. Musulunci ne da kansa ya ba ta wannan damar, duk da cewa zaɓa mata ma ba haramun ba ne. Amma na so da an nemi yardarta tukunna. Murmushi Anty ta ce kar ki damu da wannan don Allah, ni nan na san halin Fatima. Ba za ta taɓa yin musu ba, shi ma mahaifin nasu yana da tabbaci a kanta ne, shi ya sa kika ga ya yanke hukuncinsa kai tsaye ba tare da wata fargaba ba. Saboda ya san dukkansu za su yi masa biyayya, shi ya sa bai damu ba. Kuma yawanci idan kin ga mace ta yi jayayya da iyayenta a kan maganar aure, to already za ki samu tana da wani ne daban. Fatima kuma ai na san ba ta da wani manemi daban, ko akwai? Anty ta ƙarasa maganar tata da tambaya. Jijjiga kai kawai Umma ta ce ba na tunanin haka gaskiya. To kin gani? Insha Allahu ba za ta damu, ko da ta damu ma za ta sauko da yardar Ubangiji. Shiru Umma ta yi tana tunani a ranta, ita a ganinta duk da haka ya kamata Tima ta san me ake ciki kafin lokaci ya zo ya ƙure. Ya kamata a ji nata ra'ayin. Ita Umma ɗaukar alhaki ne take tsoro, shi ya sa ma ta damu sosai, wanda tunanin nan ya mata karan tsaye a zuci ya hana ta sakat. Don haka sai ta yanke shawarar samun mahaifin nasu da batun. Anty kuwa ba ruwanta, daɗi ta ji da jin wannan labarin, sai dai kuma wani ɓangaren tana tunawa da marigayi Mahmud, amma ba ta bari hakan ya nuna a fili ba, sai kawai ta taƙaita tunaninta. Ta roƙa mishi addu'ar dacewa wurin mahalicci. Sai da ta koma ɗaki sannan ta sha kuka har ta gode wa Allah. Babu wanda ya sani, don haka da kanta ta haƙura ta yi shiru. A yanda aka sa ranar bikin Abbas ɗin zai kasance kwana ɗaya tsakaninsa da na Abban Mahmud, domin shi nashi ranar Saturday ne, saɓanin na Abbas da ya kasance ranar Friday. Da yamma ranar Mummy ta iso, su Hanna murna kamar za su haɗiye ta. Bare ma Tima da ta yi matuƙar missing ɗinta sosai. Kuka ta sanya ta rungume ta, da ƙyar Anty ta lallashe ta ta yi shiru. Mummy kam da ta ji labarin ba ta wani damu ba, don ta riga da ta ji a bakin Daddy tun a Dubai. Sai dai tana tunanin ko shi Abbas ɗin ba zai amince ba, tunda yanzu Tima matsayinta daban, bazawara ce a yanzun. Abin da kenan ya tsaya wa Momi a maƙoshi ya kuma hana ta jin daɗi. Amma ganin yadda kowa ke farin ciki da al'amarin, musamman Anty, don kane-kane ta yi ta hana Fatima zuwa ko'ina bayan ta nemo matar da za ta ringa yi mata komai. Hakan ne ya sa Momi ta saki jiki ta bi ayari aka ci gaba da hidima da ita. Umma ta samu Daddy da abin da ya dame ta, amma shi ma nuna mata ya yi ba komai, shi kansa yana so ya mata magana. Amma ya fi son idan Ya Kabiru ya iso. Don shi kaɗai ba zai iya ba yarinyar nan tana matuƙar ba shi tausayi. Ganin ba ta je ko'ina ba amma rayuwa ya gwara kanta, kuma yana tsoron kar jin labarin ya dawo mata da past ɗinta na baya. Babu wanda ya sanar da Fatima cewa aurenta za a yi, kowa kawai harkar gabansa yake yi. Su Momi tunaninsu wai kar a tuna mata da baya kuma ta ɗaga hankalinta. Umma ce ma ke yawan damun Daddy a kan a sanar da ita saboda kar garin neman gira kuma a rasa ido. Ita kullum damuwarta gudun shiga haƙƙin yarinyar. Ganin ba a ba ta damar da ya kamata a ba ta ba, aka hau shirin ɗaura mata aure. Daddyn kansa abin na damun shi, amma jiran Yaya Kabiru yake yi, idan ya zo sa yi maganar tare.
da tabbacin cewa Fatima ba za ta taɓa gujewa umarnin shi ba. Dama Abbas ne matsalar, don kuwa har yanzu bai san inda alƙiblarsa take ba a kan auren. Duba da yadda ya tattara ya yi tafiyarsa, duk da kuwa ya san cewa auren ya iso. Hakan kuwa da ya yi sai Daddy ya bari a kan rashin son auren ne ya sa. Shi kuwa ba ya jin akwai abin da zai hana auren nan yiwuwa, ko da ma Fatima ta ce ba ta so, to dole sai ta yi haƙuri. Tunda ita da Abbas ɗin ‘'yan uwan juna ne, sa je can su ƙarata. Idan ya ga akwai cutarwa ne sannan zai ɗau matakin da ya dace a kan Abbas ɗin. Duk da su Tima sun san cewa yayansu zai yi aure, amma kuma hakan ba dalili ba ne da zai sa har a tsare ta a ɗaki da gyaran jiki. Wata rana kuma har da Hanna ake yi musu. Hakan da aka mata kuwa sai ya dinga tuna mata da lokacin aurenta da Mahmud wancan ma kusan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.